أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 11 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, a wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 163, inda ba mu gushe muna bayani akan ayar da take cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kuma insha Allah yau zai kasance shine darasi na ƙarshe cikin wannan aya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sautin ba kyau.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Akwai eko. Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yaƙi alhalin yana abin ƙi gare ku. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, akwai yiwuwar ku ƙi abu alhalin alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, tana yiwuwa kuma ku so abu alhalin sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shine ya sani, ku ba ku san komai ba. Muna cikin bayani akan wannan gaba da take cikin wannan aya, wa asa an takrahu an tuhibbu shay'an wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da muka ce wannan ka'ida ce wacce ya kamata mumini kullum ya riƙa hararo ta a yayin da yake gabata ga aikata wani abu ko yake ƙoƙarin kauce ma wani abu. Mutum ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya san al'awaqib, shi ya san abubuwan da za su kasance nan gaba, kuma komai Allah shi ya san aƙibarsa, kyakkyawa ce ko mummuna. Ashe kaga yana da kyau bawa yadda da zaɓin Allah sama da zaɓinsa. Za mu karkare da wasu maganganu guda biyu waɗanda suka rage na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Maganarsa ta farko wacce take cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa, shine Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi.
Maganarsa ta biyu kuma ita ce wacce take cikin littafinsa mai suna Alfawa'id. Ibn al-Qayyim a cikin wani littafi Adda'u wad-Dawa yayi magana akan karkasuwar al'amura, cewa al'amura sun kasu gida huɗu: ko dai abin da yake abin ƙi ne kuma zai kai ga wani abin ƙi, ko kuma ya kasance wani abin ƙi ne amma zai kai ka ga abin so, ko kuma abin so ne zai kai ka ga abin so, ko kuma ya zamo abin so ne zai kai ka ga abin ƙi. Duka abubuwa ba sa wuce wannan kaso guda huɗu. Ko dai ya zama makruhun ne yusilu ila makruh, abu ne ba mara kyau mara daɗi, kuma in aka bi shi za a kai ga wani abu mara daɗi. Ko kuma ya zama makruhun ne yusilu ila mahbub, abu ne mara daɗi abin ƙi amma kuma zai kai ga abin so. Ko kuma ya kasance shine kaso na uku, mahbubun ne yusilu ila mahbub, abu ne abin so zai kai mutum zuwa ga abin so. Ko kuma ya kasance mahbubun ne yusilu ila makruh, abu ne abin so amma kuma ƙarshensa zai tike zuwa ga abin ƙi. A kashi na farko, makruhun yusilu ila makruh, abin ƙi da zai kai ka zuwa ga abin ƙi, wani abu ne wanda yake a fili, a ce abu ne baya da kyau ko baya da daɗi, kuma sannan sakamakon da zai haifar mara daɗi. Shi kamar misali a ce wani dafi kuma mai ɗaci, dafi ne ko mai ɗaci, kaga abin ƙi ne, ba wanda zai so wani abu mai ɗaci, kuma ya zan dafi ne in ka sha shi zaka mutu. Kaga hanyar da abin da zai haifar kuma abu ne shi ma abin ƙi, ko mutum bai mutu ba ya jikkata. Kaga makruhun ne yusilu ila makruh. Zai iya zama makruhun ne yusilu ila mahbub, abu ne rai ba za ta so shi ba amma kuma ƙarshensa mai kyau ne, kamar abin da yake cikin wannan aya, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Babu wanda zai so mutuwa, to amma idan ya kasance dole ne sai an tunkare ta, domin abin da za a wato samu a gaba zai zama abin so, to ganin abin ƙi ne amma kuma zai kai zuwa ga abin so. Wanda dukkanin takalifu shar'iyya suna ɗauke da irin wannan sima ɗin. Za ka samu azumi misali, ka zauna cikin wato ba ci ba sha, kauce ma wata sha'awar ka ta halal. Kaga wani abu ne ba lalle ranka so haka ba. Mutum ya saba cin abinci sau 5 sau 6 a yini, a zo a ce kuma ba zai ƙara ci ba sai in ya ci sau ɗaya kuma sai dare. Kaga ba lalle ya so haka ba. To amma abin da zai kai shi gare shi abu ne mai kyau, shi la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, har zuwa ƙarshen ayoyi. To da Allah ya wajabta mana azumi, ya san cewa wani abu ne da rai ba za ta so ba, sai Allah ya ta kawo abubuwan da za su kwantar mana da hankali, gaya mana cewa azumin nan ba mu kaɗai aka wajabtawa ba, akwai wasu su ma can a baya da aka wajabta musu. Don haka kakka ɗauka kai ne farau, ko kai aka tsana, ko kai aka ɗora wani nauyi da ba taɓa ɗora wa kowa ba. Ana ɗan lallashinka. Sannan aka ce ayyaman ma'dudat, 'yan kwanaki ne kaɗan. Sannan aka ce in baka da lafiya ko kana tafiya an aje, ka ajiye ka biya nan gaba. Aka yi dai ta kawo wasu abubuwa dan dai ka samu ka ji sauƙin abin. Saboda haka zai zama makruhun ne amma kuma yusilu ila mahbub. Ka tashi da mukumukun sanyi, babu ruwan ɗumi, za ka sai kayi alwala da ruwan sanyi. Saboda ka ji cewa ranka baya son a ce yanzu ka taɓa ruwan sanyi kuma ka fita sallah zuwa masallaci cikin wannan sanyin. Saboda kaga wani abu ne wanda rai baya so, amma kuma alheri ne a ciki. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya cikin abubuwan da Allah yake kankare wa mutum laifi da shi, isbagul wudu'i fil makarih ko alal makarih. Mutum yana cikin sanyi, lokacin sanyi mutum ya yi alwala cikakkiya ba tare da ɗan gushe ba. To kaga wannan makruhun ne amma kuma yusilu ila mahbub, abu ne da rai baya so amma kuma zai kai zuwa ga abu mai kyau. To haka nan takalifu shar'iyya, abubuwa da Allah subhanahu wataala zai haramta maka, za ka cewa wani abun ranka yana son shi amma kuma a ce kakkayi.
Saboda mai saboda ƙarshe za ka ga amfanin abin. To sai kuma al-mahbub, mahbubun yusilu ila mahbub, abu ne mai abin so, abin ƙauna, kuma zai kai ga samun wani abin so kuma. Kaga shi ma wani al'amarinsa da sauƙi, daman zuciya tana son shi, sannan kuma za ka samu wani abin da kuma kake so ta hanyarsa. Kamar misali aure, duk samari suna son aure, sannan kuma abin da za a samu na zurriya tayyiba shi ma wani abu ne da ake so. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kaga wannan mahbubun ne yusilu ila mahbub. Saboda haka shi ba wannan ba wani matsala a cikin sa. Sai mahbubun yusilu ila makruh, abu ne da yake rai yana sha'awarsa, abin so ne, amma kuma ƙarshe zai kai zuwa ga abin ƙi. To dukkan ash-shahawatul muharrama suna cikin wannan kaso. Duk wani abin da Allah ya haramta wanda rai za ta ji tana so, kana son ɗauki kayan wani, rai za ta tana son ta taɓa kayan wani, tana son zina, tana son wasu abubuwa da Allah ya haramta, kallon abin da bai dace ba, ido ya kalli abin da yake na haramun. Duk waɗannan wasu abubuwa ne na sha'awa, rai yana son su, amma kuma ƙarshe abin da za su haifar wa mutum ba mai kyau ba ne. To kaga al-mahbub alladhi yusilu ila al-mahbub, abin da yake abin so da zai kai ka zuwa ga abin so, ya haɗa abubuwa guda biyu waɗanda duk za su ja ka kai aikin. Ya haɗa da'iyal fi'li guda biyu min wajhaini, ta fuska biyu zaka ji kana son kai abin. Na farko abin daman kana son shi, sannan kuma abin da zai kai ka gare shi shi ma kana son shi. Kaga ta fuska biyu duk zaka ji kana son kai wannan abu. Shi kuma al-makruh alladhi yusilu ila al-makruh, shi ma abubuwa guda biyu waɗanda za su hana ka yin abin sun haɗu. Shi kansa abin ba da daɗi, sannan kuma abin da zai haifar ba mai daɗi ba ne. Kaga to anan ba anan duk matsalar take ba, dama matsalar tana kaso guda biyu ne: makruhun yusilu ila mahbub da kuma mahbubun yusilu ila makruh. Anan ne jarraba take, dukkan wata jarrabar ɗan adam anan take. Makruhun yusilu ila mahbub, abinda ba ka so amma kuma zai kai ka ga abinda yake shine abin ƙauna, shine abin so. To ba kowa bane zai yarda da abinda ransa ba ta so a karan farko dan ya cimma wata buƙata ta can, ba kowa bane sai mai hankali. Shi kamar wannan kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kun ga al-mahbub ne haka ne kan ayyuka da aka shar'anta mana, abubuwa ne waɗanda ba lalle ne rai so su ba, amma kuma ƙarshe za su kai ka zuwa ga abin da yake shine abin so. Kaga anan jarrabawar take. Ko kuma al-mahbub, abin nan al-mahbub alladhi yusilu ila al-makruh, ko kuma al-mahbub alladhi yusilu ila al-makruh, abu ne da kake so amma kuma ƙarshe zai kai ka zuwa ga abin da wanda su ne ash-shahawat. To anan ne jarraba take, anan ne ake gane mumini na gaskiya, anan ne ake gane mai biyayya ta gaskiya. A cikin waɗannan kaso biyu, ba kaso na farko na al-makruh yusul ila makruh ko al-mahbub yusul ila mahbub, nan duk ba za a gane. Dama wani abu ne abin ki ne, dan ka gujewa abin ki, dan ka san zai haifar maka da abin ki, ba wani birgewa a nan. Ko ka so abin so dan ka san zai haifar maka da wani abin so, nan ma ba wani birgewa a nan. Amma ka yi abin ki dan kana tunanin zai haifar maka abin so, ko kuma ka guji abin so dan kana tunanin zai kai ka ga abin ki, a nan ne ake gane jarumi. To wannan shine mahallul ibtila'i shar'an wa qadaran, kamar da Ibn Qayyim yake cewa shine mahallin ibtila'i inda Allah yake jarraba mutum ta fuskar shari'a ko ta fuskar kaddara. A nan ne zaka samu da'il aql, hankalin mutum da imanin mutum yana kiran shi zuwa ga abin da yake daidai. Idan abu ne abin ki amma zai kai ga abin so, to za ka ga da'il aql wal iman, hankalinsa da imaninsa yana kiransa zuwa ga yayi wannan abun, matukar dai abin da zai haifar masa alheri ne. Hakanan abin ki, abin so, abin nan abin ki da zai kai shi zuwa ga abin so da zai kai shi zuwa ga abin ki, shi ma da'il aqli, hankalinsa da imaninsa zai riƙa kiransa cewa kai yayi wannan abu, Ko da ko zuciyarsa tana so, tunda har zai haifar masa da sharri, to kai ya kuskure yi. To anan kuma an-nafsul ammaratu bisu ita ma za ta taso. Saboda haka sai zuciya ta zama bainal aql wal iman wan nafs al ammaratu bisu. Zuciya wani lokaci ta karkata nan, lokaci ta karkata nan. Wanda ya fi ƙarfin fusgarta, galibi ɗan adam ya fi kusantar zuwa abin da ya fi kusa da shi ko ya fi ganin shi shine ajil na gaggawa da zai samu, ba abin da zai ja lokaci ko sai daga baya a bashi ba. To dama a nan ne hankalin mutum, mutum mai hankali, mutum mai imani, yakan karkata zuwa ga abin da imaninsa da hankalinsa zai karanta masa. Idan abu ne mai naƙi amma zai kai ka zuwa ga abin so, ya nuna masa cewa kai abin nan. Idan abin so ne da zai kai shi zuwa ga abin ƙi, ya nuna masa kakkai abin nan, ko da kuwa zuciyarka tana so kakkai. To anan zuciya take tangal-tangal, wani lokaci ta kaɗa ta yi nan, wani lokaci ta kaɗa ta yi nan, wani lokaci ta bi hankali a tsaye a yi tunani, imani ya zo a bari, wani lokaci kuma annafsul ammaratu bisu da take tare ɗan adam ta fizge shi. Shi yasa ɗan adam zai ci nasara idan ya yaƙi ita wannan annafsul ammaratu bisu, ya ci galaba a kanta da imaninsa da hankalinsa, to zai ci nasara. In kuma ya bar shi, to shikenan za ta kai shi ta halaka shi. Shi yasa Allah ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To wannan sune kashe-kashe guda uku da Ibn al-Qayyim yayi ta wannan fuska. A cikin littafinsa Al-Fawaid ya kawo wannan aya inda ya ce wannan aya ta ƙunshi hikamun wa asrar, wato hikimomi da asraru da masalih gabawa, inda ya lissafa wasu daga ciki. Yana cewa a cikin wannan aya akwai hikimomi, akwai asirrai, akwai kuma maslahohi ga bawa. Ya ce idan bawa ya fahimci ya gane cewa abin ƙi kaza zai iya samun masa, zai iya haifan masa da wani abin so, ko kuma kaza zai iya kai shi ga wani abin ƙi, to a nan abin da yake so babu shakka tana yiwuwa ya ƙunshi abin da yake zai zama masa ɓacin rai nan gaba. Gashi zuciyarsa tana so, amma zai iya ƙunsar abin da yake ɓacin rai ne a cikinsa. Haka nan abin da yake ƙi kuma tana yiwuwa ya kasance cikinsa akwai alheri, akwai maslaha, akwai amfani gare shi. To idan bawa ya kasance ba zai iya tantancewa ba cikin abin da yake so, idan ya ƙi abu kaza tana yiwuwa ya zama akwai alkhairi a ciki, idan ya ƙi abu kaza tana yiwuwa ya zama akwai abin akwai alheri a ciki, in ya so abu kaza tana yiwuwa zama akwai sharri a ciki. In ya san bawa ba zai iya tantance wannan ko wannan ba, to ashe kaga anan dole ya la'akari da wani abu, da wasu abubuwa. Abu na farko, ya sani cewa babu abin da zai yake mafi amfani gare shi irin ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya bi umarninsa, ko da kuwa a cikin wannan umarnin da Allah zai bashi a farkon al'amari akwai wahala a ciki, domin ƙarshen al'amarin zai zama alkhairi, zai zama farin ciki, zai zama walwala. Kuma ko da zuciyarsa ba za ta so ba, ko da ransa ba zai so ba, to ya san cewa wannan abin da tun da umarnin Allah ne akwai alkhairi a ciki. Hakanan ya san cewa babu wani abin da zai cutar da shi kamar yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana shi, haikewa abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta masa. Ko da kuwa ransa yana so, ko da kuwa wannan abin a farkon al'amari zai ji daɗi, to amma idan ya san cewa a ƙarshensa ba zai masa kyau ba, abin da zai haifar ba zai masa daɗi ba, to ya kamata ya guje wa wannan abu. Saboda babu abin da ya kai amfani ga bawa kamar biyayya ga umarnin Allah da kuma gujewa hanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Mai hankali shine wanda yakan iya jurewa 'yar wahala kaɗan idan ya san cewa zai ji daɗi mai yawa a gaba. Saboda wata 'yar wahala kaɗan zai iya jure mata. Shine wanda zai yi watsi da wani jin daɗi kaɗan idan ya san a gabansa akwai wahala mai yawa. Wannan shine aikin hankali. Duk wani lafiyayyen hankali To da aka ce ga wani abu mai amfani amma da farkonsa akwai 'yar wahala, to zai iya haƙuri ya ɗan sha wahalar ko kaɗan, 'yar kaɗan ɗin, domin samun babban amfani da tagomashin da zai samu gaba. Idan kuma aka ce ga wannan abu a farkonsa akwai ɗan jin daɗi kaɗan, amma fa ƙarshe akwai wahala, to in dai mutum mai hankali ne zai haƙura da wannan jin daɗin saboda guje waccan babbar wahala da take gabansa. To haka al'awamir wan nawahi suke, haka dukkan umarnin Allah da haninsa yake. A farko wataƙila rai ba zai so ba, to amma a ƙarshe za a ji daɗi mai yawa. Haka nan abin da Allah ya hana, wataƙila a farko rai ya ɗan ji daɗin abin da yake, to amma a ƙarshe kuma sai ya yi nadama, nadamar da ba za ta yi masa amfani ba. Shine Ibn Qayyim ya ce to jahili baya da hangen nesa, shi kullum yana duba abin da yake gabansa ne, amma baya tunanin can ƙarshe. Yanzuru nazru al-aqil la yatajawazu al-mabadi wa la yanzuru ila al-ghayat. Farkon abu yake dubawa amma baya duba ƙarshen sa. Sabanin mai hankali, wanda shi mai hankali da'iman da'iman yanzuru ila al-ghayat la al-mabadi, ƙarshe yake kalla ba farko ba. Shi yasa mai hankali ya fi kaucewa abubuwan da za su cutar, ko da a zahirinsu ana ganin su masu amfani ne. Mai yin kuma abin da zai amfane shi, ko da a zahiri ana ga ba za su ba masu amfani ba ne, to amma ya san cewa gaba zai amfane su. To shine anan Ibn al-Qayyim yake cewa wal aqilul kayyisu da'iman yanzuru ila al-ghayat min wara'i suturi mabadi'iha. Zai duba farko, to a farkon zai iya ganowa cewa abin nan ƙarshensa ba zai kyau ba. Fayara ma wara suturi min al-ghayat al-mahmuda wal mazmuma, fayara al-manahi, zai kalli abubuwan da Allah ya hana na haramun, zai riƙa kallon su kamar wani abinci ne mai daɗi wanda rai yake sha'awa, rai yake so, amma kuma an gauraya shi da dafi, dafi mai kisa. Saboda haka ba zai duba cewa abincin nan yana ƙanshi, ƙanshinsa yana tashi, saboda haka ya ji cewa abincin nan zai yi daɗi, bara ya ci shi ba, matuƙar ya san cewa akwai dafi, dafin nan kuma zai kai ga mutuwa. Daɗin abincin nan ba zai ruɗe shi ba, saboda me? Saboda ya san aƙibarsa ba za ta yi kyau ba. To haka yake ɗaukan almanahi, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana. Abubuwan da kuma Allah ya umarni da su, yana ɗaukan su kadawa'in ne karihil mazaq, shi kamar wani magani ne wanda ba shi da daɗin ɗanɗano, wanda yana da ɗaci ko yana hamami, amma kuma ƙarshen shi shine a samu waraka, a samu lafiya. Saboda haka wannan rashin daɗin da wannan ɗacin da wannan hamamin ba zai hana ya sha shi ba. Wannan shine mai hankali. Saboda haka a ce marar a ce wa mutum ga yana rashin lafiya, ga magani ya ɗanɗana ya ji ɗaci, ci shi ba zai sha ba, zai wahala a samu mai hankali da zai wannan. Mai hankali zai haƙura da kowane irin magani ne, tunda yana tunanin abin da zai haifar masa a ƙarshe na samun waraka daga cutar da take damunsa. Zai yi haƙuri da dukkan wani abu mai daɗi idan ya san cewa ƙarshensa ba zai masa kyau ba. A kawo abinci da dafi a ciki, in dai ya san cewa akwai dafi a ciki, to babu yadda za a iya ci komai daɗin abin, komai yadda yake sha'awar abin. To amma Ibn Qayyim yake cewa sai dai kuma har kullum mutum yana buƙatar ya zama yana da hankali, yana da ilimi, sannan kuma yana da haƙuri. Waɗannan abubuwa guda biyu su za su taimake shi. Ilimi shi zai ba shi damar fahimtar abubuwa tun daga farkonsu, ya iya gane cewa wannan abun ba ya da kyau, in guje masa. Tsabar ƙwaƙwalwarsa ita kaɗai ba lallai ta kai shi ga fahimtar haka ba, amma in Allah ya ba shi ilimi to zai iya riskar abubuwa tun daga farkonsu kafin a kai ga ƙarshensu. Shi yasa malamai suke cewa ita fitina in ta taso, masu hankali ko masu ilimi suna gane ta tun daga farkonta, amma jahilai ba sa fahimta sai abin ya je ƙarshe, sai lokacin da abu ya rincaɓe, kowa ya ɗora hannu a kaya yana wayo wayo, sannan za a fara gane ashe abin nan fitina ne. A lokacin da masu ilimi za su riƙa cewa abin nan a daina, a daina, ba kyau, ba zai yi mana kyau ba, ba za a fahimce su ba, sai a riƙa ganin meye meye a ciki. To amma lokacin da ya zo aka zo ƙarshen sa, To a lokacin ne ake gane cewa ashe abin nan, ashe fa abin nan gaskiya ake faɗa, gashi yanzu abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, sai ai ta shiga, ai ta shiga, ai ta shiga lissafe lissafe iri iri. To abu na biyu, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar haƙuri da juriya. Saboda me? Saboda dukkan abin da aka ce da farko za a ɗan sha wahala, ko za a ji ba daɗi, ko rai ba ta so, amma kuma ƙarshe za a yi walwala. To ba fa kowa yake iya haƙuri ba ya karɓi abin nan a haka, musamman in a gefensa ana ganin wani abin da ake za a fantama a farko a ji daɗi. An gane wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Saboda haka yana buƙatar haƙuri. Idan aka ce ga wani abu yinsa shine alkhairi, amma a farko za a ɗan ji wahala, ce a farko za a ɗan matsa aljihu, za a ɗan rarrage wasu abubuwa, to rai ba zai so ba. To shi yasa Ibn Qayyim ya ce yana buƙatar abubuwa guda biyu. Yana buƙatar ilmun, wanda da shi ne mutum zai riski ga tudraku bihil ghayat. Sannan kuma abu na biyu ya ce yana buƙatar haƙuri, wa quwwatu sabrin yuwattinu bihi nafsahu ala tahammuli mashaqqati at-tariq. Hanyar akwai wahala, binta akwai wahala, saboda haka yana buƙatar wani abu na haƙuri wanda da shi ne zai iya jurewa wahalar hanyar har ya kai ga wannan manufa ta ƙarshe. To idan mutum ya rasa yaƙini, ya rasa sabr, ya rasa sakankancewa, wanda sakankancewa nan abin da yake haifar da ita shine ilimin. Ya rasa wannan ilimin da zai samar masa da yaƙini cewa abin nan duk da cewa gashi a farko farko yadda yake, to amma ƙarshe akwai alheri a ciki. Ya rasa samun wannan fahimtar, kuma ya rasa samun haƙuri wanda zai sa ya jure wannan abin, to ta'azzara alaihi zalik, zai sha wahala, ba zai iya bin wannan hanyar ba. Sai kaga ya koma yana bin wata hanyar da bata dace ba. Amma idza qawiya yaqinuhu, ce idan yaqinin sa yayi ƙarfi, haƙurin sa yayi ƙarfi, hana alaihi kullu mashaqqa, duk wata wahala za ta yi mazo masa da sauƙi. Ya tahammaluha fi talab alkhair ad-da'im wal ladhati ad-da'ima, dukkan wata abu mai wahala zai ji shi da sauƙi, so mai domin yana hango wani jin daɗi na har abada wanda zai kai gare shi. To wannan daga cikin sirrin wannan ayar, fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yana daga cikin sirrukan wannan ayar, inji Ibn Qayyim, yake cewa tana hukunta wa bawa ya fawwala al'amarinsa zuwa ga wanda ya san awaƙib, ya san abubuwan da za su kasance da ƙarshe, ya kuma yarda da zaɓin da zai yi masa. Wane ne wannan? Shine Allah. Allah shi ya san al'awaqib, komai Allah shi ya san ƙarshen al'amarin ya zai zamo, zai yi kyau ko ba zai yi kyau ba. To idan bawa ya fahimci wannan ayar, ya fahimci sirrin da take ciki, ashe tana nuna masa cewa al'amarinsa ya fawwala wa wanda shi ya san al'awaqib, shi ya san ƙarshen komai, kuma ya bar masa zaɓin a wajensa, shi ya zaɓa masa, kuma in ya zaɓa masa ya yarda da abin da ya zaɓa masa, domin a cikin wannan abin da ya zaɓa masa a cikinsa ne zai samu husnul aqiba, zai samu kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan sakamako. Daga cikin sirrukan da ke cikin wannan aya, in ji Ibnul Qayyim, cewa bawa la yaqtarihu ala rabbih wa la yaqtaru alayhi, bawa ba zai bujuro wa da ubangijinsa wasu abubuwa na zaɓi ba, zai bar wa Allah zaɓi ne, ba shi zai zaɓa wa Allah ba. Wato yayin da kake so Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓa maka, sai ka bar masa zaɓin, ba kai ka riƙa nunawa ba. Allah wannan nake so in ɗauka, to ka bari ya zaɓa maka, kana so baka so, kawai in ya nuna maka wannan ka ɗauka. Amma in kai ka zaɓa wa kanka, to me ka bar masa? Ba ka bar masa komai ba. Saboda haka ka fawwala masa, sannan kuma ka bar shi shi ya zaɓa maka. Sannan in ya zaɓa maka, kada ka tambaye shi abin da baka da ilimi a kansa, domin abin nan da kake so kake roƙonsa ya baka, wala Allah a cikinsa halakarka take baka sani ba. Ubangiji kuma ba zai zaɓa maka wani abu ba face wanda yake shine mai alkhairi gare ka, face wanda yake shine abin da zaka ji daɗi. Saboda haka in ya maka zaɓin sai ka yadda, kakka roƙe shi abin da baka da ilimi a kansa.
Daga Annabi Nuhu alaihi salam ya riga Allah: "Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin." Qala: "Ya Nuhu, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'idhuka an takuna min al-jahilin." Kaga Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta ɗansa zai tafi, zai halaka cikin halakakku, amma yake gaya wa Allah cewa ga ɗansa, shi ma iyalinsa ne. Ba Allah ne ce zai tsirar da shi da iyalinsa ba? Saboda ai Allah ya san iyalinsa. Lokacin da ya bar shi bai sa shi cikin mutanen jirgi ba, ai Allah ya san me yasa ya haka. Saboda haka shi yasa Allah ya masa tsawa, ya ce: "Kakka tambayi abin da baka da ilimi a kansa. Ina yi maka kashedi, ina maka kashedi, kada ka zama cikin waɗanda suke wato jahilai." Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauki wannan abu da girma, wannan kashedi da Ubangiji ya masa ya girma. Qala: "Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin." Kaga ya ɗauki wannan abu babba ne a gurinsa. Tambayar da ya yi cewa ga ɗansa, shi ma iyalinsa ne, ya aka bar shi ya tafi halaka? Allah ya nuna masa cewa kakka shiga abin da baka da ilimi a kansa. Ya ɗauki wani abu babba ne shi a gurinsa, har yana ganin in Allah bai gafarta masa ya ji kansa ba, to ya gama halaka, ya shiga cikin taɓaɓɓu. Saboda in ka ba wa Allah zaɓi, kada kuma ka zo kana cewa Allah ni ma ganawa. Saboda yana daga cikin sirrin wannan ayar, abinda duk Allah subhanahu duk wanda ya fawwala wa ubangijinsa abinda yake so ya masa zaɓi, kuma ubangiji ya masa zaɓi, in ya yarda da wannan zaɓin da Allah ya masa, ya karɓi wannan abin da ubangiji ya riga ya hukunta masa, ya ƙaddara masa, to shi kuma ubangiji zai kawo masa madadi, zai kawo masa taimako na haƙuri da kuma ƙarfi da azima, wanda da shi ne zai iya kawar masa da dukkan wasu cututtuka ko dukkan wani abin damuwa da zai gitto masa akan hanyarsa. Saboda mai? Saboda tunda ya yarda da zaɓin Allah subhanahu wata'ala, to duk wani abin da zai iya bujuro masa inda a ce shi yayi zaɓin na matsaloli, to Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawar masa da wannan. Amma idan shi yayi wa kansa zaɓi, ba zaɓin Allah ya bi ba, to anan kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale shi da kansa, ya ga cewa zai iya kaiwa gayar da yake ganin zai kai, ba kuma zai kai ta ba. Sannan bawa Allah zaɓi, ka bi abin da ya ce, ka bar abin da ya hana, ka hutar da kanka daga wasu tunane-tunane da za ka yi ta yi, wanne ne ba wanne ne ba. A nan dukkan wani shiri Ubangiji ya riga ya gama maka shi. Saboda haka shi ya riga ya sassauƙe maka dukkan wasu hanyoyi da za ka bi domin ka cimma wannan buƙata taka. Amma idan ka ƙina shi, ka ce kai naka za ka yi, to sai Ubangijin ya ƙyale ka da kai ga cewa za ka iya yin abin da za ka cimma buƙatarka. Ƙarshe kuma ka gama dukkan fafutukar da za ka gama, ba za ka wuce abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaddara maka ba. Ƙarshe dai abin da Ubangiji ya hukunta ya ƙaddara maka shi za ka kai gare shi, ba za ka wuce shi ba. Sannan kuma abubuwan da ba ka tsammani na nadama su ta bujuro maka, su ta bujuro maka, saboda baka san aƙiba ba, ka ɗauki abin ka rungume shi da kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari da Nasa'i suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Innakum satahrisuna ala al-imara wa innaha satakunu nadamatan yawm al-qiyamah, fa ni'matul murdi'a wa bi'satul fatima." Yace za ku riƙa kwaɗayi da rigima akan shugabanci, kowa zai ce shi yana so, yana so, yana so. Satahrisuna ala al-imara, za ku riƙa rigima akan kowa so yake hau kujera ta shugabanci. Wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama, amma ƙarshe ta zama nadama ranar gobe kiyama. Annabi ya ce: fa ni'matul murdi'a, Ce madalla da mai shayarwa, to in tana shayar da shi zai ji daɗi, zai fantama, zai hole, zai raƙashe. Amma kuma bi isatul Fatima, ran da ta tashi yaye shi fa ba zai ji da daɗi ba, ba zai ji da daɗi ba. Da zara an ce ba a yi da shi, sai ka gan shi abin tausayi, ta yaye shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaluha malama wa wasatuha nadama wa akhiruha khizyun wa azabun yawm al-qiyamah illa man adal. Farko sun ya fara nadama, abin a fara zargi, yana karɓa shi kenan, wanda da suke tare sai a fara faɗa cewa abin da ake jin za a samu a wajensa ba a samu ba. Wasu da suka yi masa kyakkyawan zato su ma su zo su ce su ba san haka suke, ba su san haka yake ba. Shi kenan a shiga zarginsa, a ce nan bai yi daidai ba, can bai yi daidai ba. Ɗan adam ne, ba za ka iya masa ba. Ɗan adam ne ya tattara abubuwa da yawa a tare da shi. Kaga yadda gaɓoɓinka suke daban-daban, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai ido, akwai kowa kuma da aikinsa. To haka can cikin zuciyarka annafs ita ma cike take da ma'ani, akwai so, akwai ƙi, akwai fushi, akwai yarda, akwai duk a ciki. To kaga wanda zai iya saitin wannan mutum da yake haɗe, yake ta ɗauke da mutanaqidat, abubuwan da suke warware juna, sai Allah subhanahu wataala. Shi kaɗai ya san nafsul bashariya, shi yasa ake bar masa komai, shi ya tsara. In ɗan adam ya ce shi zai tsara da kansa, to sai shan wahala ne, dan ba zai iya gane kunhil nafsul bashariya ba. To shi yasa ake sallama wa wahayi. Duk sanda abu wahayi ya zo da shi, aka ce yi kaza shine alkhairi, to ka sallama masa. Duk abin da aka ce bar kaza ba alkhairi a cikinsa, to ka sallama. Wannan shine zaman ka lafiya. Saboda haka wannan shine abin da kaɗan daga cikin abin da wannan aya take ba mu na darasi. Darussa ne masu yawa a ciki. Saka dukkan wani abin da ya tunkaro ka a rayuwa, to ka bincika menene zaɓin Allah a ciki. Zaɓin Allah kuma shine hukuncinsa. Ya yarda ka yi ko bai yarda ka yi ba. In ya yarda ka yi, to ko ranka baya so ka yi, sai ka ga alheri a ciki. In aka ce maka Allah baya so, aka gaya maka faɗar Allah, faɗar manzansa, to ka bar abin, ko ranka yana so, to ƙarshe sai ka ji daɗi kuma. Wannan shine zaman ka lafiya. Ka riƙa tuna wannan ayar a koyaushe. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani fa ku ba ku sani ba. Wannan magana ce ta Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya halicci kowa da komai. Saboda haka shi ya fi sanin inda zai ɗora ka, kuma shi yake baka wannan shawarar. Ya sani, kai baka sani ba. Don haka ka bi umarninsa ka zauna lafiya, ka ƙi bin umarninsa kai ka jawo kanka. Kada ka zargi kowa sai kanka. Bismillah, ci gaba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
A'a, za mu minti nawa muka yi? Eh? A to za mu tsaya, bari mu fassara kawai. Allah ya ce yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka Game da wata mai alfarma, yin yaƙi a cikinsa. Qul qitalun fihi kabir, kace yin yaƙi a cikinsa babban laifi ne. Wa saddun an sabilillahi, amma hana bin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafirce masa wato Allah, wal masjidil harami, da hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da mutanensa daga cikinsa, akbaru inda Allah, laifinsa ya fi girma a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al qatl, kuma fitina laifinta ya fi girma sama da kisa. Wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun raba ku da addininku in sun samu dama. Wa man yartadid minkum an dinihi, wanda duk ya ridda ya bar addininsa daga cikin ku, fa yamutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum, to waɗannan su ne ayyukansu suka lalace, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, kuma waɗannan su ne ma'abota wuta masu zama a cikin ta dindindin. A wannan aya, kamar yadda muka gani, tambaya ce aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama game da watanni masu alfarma, wato yin yaƙi a cikinsu. Tambayar ko dai ta fito daga mushrikai ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don a ƙure shi, ko kuma a sa shi cikin wata damuwa, ko kuma muminai ne suka yi tambayar domin su san hukuncin Allah game da wannan. Za mu tsaya a daidai wannan ayar saboda muna tare da babban baƙo wanda ya yi sha'awar ya kawo mana wannan ziyara a wannan gari namu na Kano, bayan ya halarci wani babban taro da aka yi a Abuja, ya ga cewa yana da sha'awar ya zo Kano domin a haɗu ya gan ku ku gan shi. A wannan baƙo namu ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu na Afirka, kuma shi ne babban sakatare na ƙungiyar malamai ta Afirka, to haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta Afirka, Ittihad Ulama Ifriqiya, shi ne babban sakatare nata tun daga kafuwarta har zuwa yanzu. Ɗan uwa ne wanda tare muka yi karatu da shi a Madina, duk da cewa soyayyenmu ne suna gabanmu, amma dai kusan lokaci guda aka yi. Kuma masanin Alƙur'ani ne, mahaddaci ne gangaren. Abinda ya karanta shine tafsirin Alƙur'ani. Sheikh Dr. Sa'id Muhammad Baba Sila, gashi Allah subhanahu wataala ya nufa ya halarci wannan majalisi, kuma ya zo daidai lokacin muna tafsirin Alƙur'ani. Saboda haka faɗuwa ta zo daidai da zama. Mun yi murna ƙwarai da gaske da wannan ziyara tashi, kuma za mu ɗan ba shi dama ya ɗan tofa albarkacin bakinsa a wannan majalisi, ya sa mana albarka. Nurahhibu bi fadilati Dr. Sa'id Muhammad Baba Sila fi hadha al-majlis, wa nurahhib bihi fi madinati Kano allati تشتاق إلى رؤية أمثالك والذين تسمع عنكم كثيرا، لكن لم يكتب الله سبحانه وتعالى اللقاء بكم إلا في هذه المرة، فالناس مشتاقون إلى سماع كلمة توجيهية منكم، فليتفضل الدكتور مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدين الإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، آمرة بالمعروف وناهية عن المنكر ومؤمنة بالله. وأصلي وأسلم على خير الخلق نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، هذا الجمع الكريم المبارك، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله سبحانه وتعالى من فضله ومنته يسر هذا اللقاء وجمع بيننا على غير ميعاد، فله الحمد والشكر. كلمتي هنا أو مقامي هنا ليس مقام وعظ ومحاضرة، فالحمد لله عندكم المشايخ الأعلام، عندكم المشايخ الأعلام الذين وصل علمهم إلى أقطار إفريقيا وخارج إفريقيا. إنها تحية وسلام ودعاء. فالحمد لله، أنا أخوكم من مالي، ويجمع بيننا بالدرجة الأولى رابط العروة الوثقى، لا إله إلا الله محمد رسول الله. فيسر الله أن ألتقي بكم في هذا المكان، في هذا المسجد الذي سمعت به وبأثره ومكانته، وفي هذه المدينة التي سمعت بها من أيام الدراسة الأولى في الجامعة الإسلامية قبل 30 سنة. ومنذ ذلك اليوم وأنا أتمنى زيارة هذه المدينة. ولذلك بعد أن يسر الله وصلت إلى المدينة وقابلت الشيوخ وزرت بعض المعالم، فأرسلت من باب الإخبار زيارة لمدينة كانو في نيجيريا، أو باسم آخر مدينة عمالقة الشمال. فيسر الله أن آتي إلى هذه المدينة التي أحببتها بحكم زمالتي لإخوة كرام نعرف قدرهم ومكانتهم في هذا الدين في إفريقيا، فلله الحمد أولا وآخرا. إذن ليس المقام مقام محاضرة، إنما تحية لكم من إخوانكم في مالي، إخوانكم في الدين، وأستطيع أن أقول أيضا من إخوانكم في عموم إفريقيا. فهذا الكيان الذي أشار إليه الشيخ ويجمعنا اتحاد علماء إفريقيا، يوجد من الأعضاء فيها ما يزيد على 500 من العلماء والدعاة، وينتمون إلى 46 دولة من دول إفريقيا. إذن هي سلام وتحية ودعاء. قبل الدعاء نتواصى جميعا. نتواصى بماذا؟ نتواصى بالاستمساك بالعروة الوثقى، بالاستمساك بالعروة الوثقى كما ذكر الباري جل وعلا، بالاستمساك بالعروة الوثقى. ونكررها ثلاثا في زمن الفتن. نحن في هذا الزمن هو زمن الفتن، نسأل الله الثبات لنا جميعا. يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي كافرا ويصبح مؤمنا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، وهذا العرض هو الذي ينهال على الأمة الإسلامية الآن من كل الجهات، لافتنات الناس عن دينهم وترك درب نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم. إذن لنستمسك بهذا الدين، لنستمسك بهذا الدين وراء علمائنا وأئمتنا المستمسكين بالكتاب والسنة، فهذا هو صمام الأمان. وأقول هذا لنا جميعا، لي ولكم، وبصفة خاصة لشبابنا: استمسكوا وراء علمائكم وأئمتكم المستمسكين بالكتاب والسنة، فهذا هو صمام الأمان والواقي من زلة الأقدام. ثبت الله أقدامنا جميعا يوم تزل الأقدام. إذن إخوتي الكرام، هذه تحية من أخيكم، وإذا أردت أن أذكر شعوري بما رأيت الذي فاق ما كنت سمعته، أنا كنت سمعت بل رأيت بعض الصور عن هذا المسجد وهذا الدرس من شيخنا بارك الله في عمره، لكن ما رأيت يوم أن وصلنا والشوارع مزدحمة والمسجد مزدحم عن آخره، والناس لماذا جاءوا هنا؟ لا لدينار ولا لدرهم ولا لمنصب ولا لانتخابات، إنما جاءوا من أجل ماذا؟ من أجل هذا الدين، من أجل هذا الدين، من أجل محبة هذا الدين. فنسأل الله جل وعلا أن يزيدكم محبة لهذا الدين، ويجعلكم من المتحابين في سبيل هذا الدين. وختاما، بعد هذا الشعور من الفرح في اللقاء بكم والتواصي أيضا، فيوصي بعضنا بعضا بالدعاء بالثبات أيضا مرة أخرى، بالثبات في هذا الزمان، زمان الفتن. وأسأل الله جل وعلا أن يثبتنا جميعا، وأسأل الله جل وعلا أن يبارك في هذا المسجد، وأن يبارك في مشايخنا، ويبارك لنا في علمهم، ويبارك لنا في أدبهم. وأسأل الله جل وعلا أن يحفظ هذه البلاد، هذه البلاد التي عرفنا تاريخها الراسخ، تاريخ الإسلام في هذه المنطقة، وحاضرها أيضا ومستقبلها بإذن الله، من هذه المدينة، مدينة كانو، التي لا يمكن لأحد أن يتحدث عن الإسلام في نيجيريا أو في منطقة غرب إفريقيا دون أن يتحدث عن هذه المدينة. فبارك الله في هذه المدينة، وبارك الله في أهل هذه المدينة، وحفظ الله الأمن والأمان لهذه المدينة ولأهل هذه المدينة ولديار الإسلام جمعاء. وجزاكم الله خيرا، وأسأل الله جل وعلا كما يسر وقدر لقاءنا في هذا المكان أن ييسر لقاءنا في جنانه في جنات الفردوس، إنه الكريم ومجيب الدعاء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
نشكر فضيلة الدكتور سعيد محمد بابا سيلا على هذه الكلمة الضافية التي أيقظت ما في ضمائركم من محبة وشوق وإجلال لأمة مالي. Akwai abin da ban faɗa muku ba na manta. Ɗan uwa Dr. Sa'id, kamar yadda na ce, yana gabanmu, yayyanmu ne. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ci gaba da kai ladan wannan zama da muke kabarinsa. Shi wannan yana gabansa da shekara 2. Ya riga Sheikh Ja'far zuwa Jami'atul Islamiyya da shekara 2. Sannan daga baya Sheikh Ja'far ya je, shi kuma Sheikh Ja'far ya riga mu zuwa da shekara guda. Saboda haka kun ga yana gabanmu da shekara 3.
Saura kun ga tazarar kowa ya fi girme ka da shekara 3 ai ya girme ka. Kuma yana ɗaya daga cikin fitattun ɗalibai lokacin da suke ɗalibta, kuma daga cikin gwaraza waɗanda suke da hazaƙa matuƙa da gaske. Kuma a yanzu shi yake riƙe da sakatare general, babban sakatare na ƙungiyar malaman Afirka da aka kafa ta shekaru jan 7 da suka wuce. Shi yake riƙe da wannan kujera kuma har yanzu shi ne. Kuma inda so samu ne ba za mu so a ce an canza ba, ya ci gaba da riƙewa saboda irin ƙoƙarin da yake yi. Kafin a samu wanda zai iya ƙoƙarin da yake, gaskiya za a jima. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da samun halartar wannan guri da kuma wannan kalma da ya yi, wanda cikinta na san da yawa da kuma ce duka wanda suke gurin nan duk sun ji abin da ya ce. Saboda haka ko zan fassara ma waɗanda ba sa nan ne, amma ko don na san kuna. Ya yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ba da damar wannan haɗuwa ba tare da an shirya ta ba. Kamar yadda muka faɗa, ya zo babban taro ne kuma ya sha'awar ya zo Kano. Ya ce da farko dai rabitar imani ita ta haɗa mu. Kafin wani abu ya haɗa mu, kasancewar mu muminai da muka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wannan shine abin da ya haɗa mu. Amma ya daɗe yana jin labarin Najeriya, Kano, kuma yana sha'awar ya zo Kano sama da shekara 30, har lokacin da Allah ya kai shi jami'a kuma ya haɗu da 'yan Najeriya da 'yan Kano, san kanan ya ƙaru a cikin zuciyarsa. Yana ta marmarin ya samu damar ya gan shi a cikin wannan gari, sai wannan lokaci ne Allah subhanahu wataala ya rubuta zuwansa, kuma ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ya ce babu abin da zai so ya faɗa muku a nan, ba lacca zai muku ba, ba wata doguwar huɗu ba zai yi ba, gaisuwa ce yake so ya yi, addu'a da fatan alkhairi. Ce wannan shi ne babban abin da yake so, kuma yana ɗauke da gaisuwa daga dukkan sauran garuruwa na Afirka a matsayinsa na babban janar, babban sakatare na ƙungiyar malaman Afirka, wadda ta haɗa malamai na Afirka sama da mutum 500, sama da malami 500 suna cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman Afirka. Sannan kuma wajen ƙasashe 46, ƙasashen Afirka Junubus Sahara, wato kudancin Sahara, banda Afirka ta Larabawa ba sa ciki, babu irin su Sudan, su Libya, su abin da ba sa ciki. Kawai dai mu ce Afirka baka. Yawwa, shi ne. To kusan ƙasashe 46 ne. Saka ya ce yana miƙa gaisuwar dukkan 'yan waɗannan ƙasashe zuwa gare ku, kuma babu abin da zai yi sai mu yi wa juna wasici, yi wa juna wasici da ƙara riƙe kalmar la ilaha illallah, musamman a wannan zamani da fitintunu suka yi yawa. Ce zamani ne da muka ganin fitintunu ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Ana ganin kamar ga wannan, in wata ta zo sai a ga babu wacce ta kai ta, in wata zo sai a ga wacce ashe ta ƙarama ce. Ce kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce mutum zai wayi gari mumini kafin yamma ya zama kafiri, wa gari kai yamma kafiri da kafin safiya ya zama mumini. Ce mutum yana sayar da addininsa da wani ɗan abin duniya da bai taka kara ya karya ba. Ce to a irin wannan lokaci, lokaci ne da ake buƙatar a jajirce a ƙara riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah. Mutum ya riƙe addininsa gangam, kai ya sake wani abu ya yi masa wasa da addininsa. Ce kuma mu dunkule mu zama abu ɗaya, musamman ma ƙarƙashin jagorancin malamai, shugabancin malamai, musamman harkar addini tana buƙatar malamai su wuce gaba a cikinta. Ce kuma waɗanda ya fi jaddada ma wannan kira su ne samari matasa, domin yawanci guguwar ta fi tafiya da su. Wataƙila wanda shekaru suka ja hankalinsa ya fara cika ko ma ya cika, to da wuya ka samu cewa wata guguwa da wuri ta fusga ta girgida shi. Amma samari sukan yi saurin abin nan fitinuwa. Ce to a tsaya a riƙe malamai, a bi su wajen yi musu da'a cikin duk abin da bai saba wa Allah ba, kuma a saurari dukkan abin da suke faɗa Na ƙoƙarin karantarwa. Ya yaba ma wannan gari na Kano da yake cewa yana cike da malamai manya waɗanda ba a nan cikin garin abin na ƙasar Najeriya ba, sauran ƙasashe duk inda suka je za a yarda cewa suna da ilimi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan gari irin wannan tagomashi. Ya ce abin da yake jin labari da ya zo sai ga ashe abin ya wuce nan. Ce ya sha jin labarin wani majalisi, yana ganinsa kuma ta talabijin, tunda yana suna ganin Sunna TV, yana ganin wannan majalisi da mutanen da suke ciki, yana gani, yana kuma ganin hotuna da ake yadawa ta Facebook da sauransu. To amma duk bai taɓa zaton cewa abin ya kai haka ba sai yanzu da Allah ya kawo shi. Ce ta ko ina ya duba ɗan adam ne, ce titi ya cika da jama'a da abin hawa, ga ta mutane ko ina, cikin masallaci ya ɗinki ba masaka tsinke. Ce kuma duk wani abu, ya ce ba wani abin duniya aka zo nema ba, ba wani wanda ya zo nan don ya fita da daloli, babu wanda ya zo nan. Kowa da ka gan shi a nan san addini ne ya kawo shi, san a ji abin da Allah ya ce, manzon Allah ya faɗa, abin da ya kashi kenan. Ce ba mu taru saboda wata jam'iyya ta siyasa ba, ba wannan ya tara mu ba, ba don a zaɓi wani ɗan siyasa ba. Mun haɗu ne kuma haɗuwa ce ta Allah da annabinsa. Saboda haka ya ce wannan abu ya ba shi sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma birnin Kano, ya ce birni ne wanda yana da tarihi, yana da tarihi. Ce birni ne da ya taka rawa a tarihinsa a baya can, kuma a yanzu ma yake taka rawa, kuma nan gaba ma zai ci gaba da taka irin wannan rawa ta alkhairi. Ya ce saboda haka yana ganin wannan birni kusan shine ya ɗinke dukkan ma duk kusan shine uba uwa uba na dukkan biranen Afirka. Saboda ka samun alkhairi irin wannan a irin wannan guri wani abu ne da zai faranta rai ƙwarai da gaske, domin abu ne da zai yana so ya shiga ko'ina. Ya ci gaba da jaddada mana maganar sabati da tsayawa da jajircewa akan kalmar la ilaha illallah da riƙe addini gangam da ƙoƙarin kaucewa dukkan wasu fitintunu. Sannan ya yi addu'a ta alkhairi ga dukkan 'yan uwansa musulmi, ya yi addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan ƙasa zaman lafiya, ya ba ta kwanciyar hankali, ya ba ta shugabanni na gari. Ya yi mana kyakkyawan fata da alkhairi, mu ma muna masa kyakkyawan fatan alkhairi. Muna fatan kamar yadda ya zo nan lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Zai bar nan gobe insha Allahu ya koma ƙasarsu. Da haka muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya masa wannan ziyari a mizaninsa, kuma Allah ya kai shi gida lafiya. Shakarallahu sa'yakum wa ajzala mathubatakum wa raja'a bikum ila ahlikum ghanimina salimina insha Allah. Wa shukran wa jazakumullahu khairan.